Ana kallon su ana cewa waɗannan su wane ne? Ana ce su ne iyayen wanda suka haddace Alƙur'ani. Ba ko wanda ya haddace Alƙur'ani ba, iyayensa da suka haddace. Su aka yi wannan baiwa, aka yi wannan karrama su a bainal mala'i ranar alkiyama a gaban kowa, a fito da su suna masu alfahari na 'ya'yansu sun haddace Alƙur'ani. To me zai sa ko 'ya'yanmu lallai ba za mu tilasta musu ba duk yadda za a yi sun nemo mana wannan falala, wannan kasaita, wannan albarka a ce mun same ta? Saboda haka iyaye a nan su kansu wata murna ce ta daban, wanda ɗanka ya samu maka wata daraja wanda wala Allah ko kai baka samu kanka ba, ko da ka samu kanka ya zama daraja ce kan daraja. Saboda haka dole mu tsaya mu ga abin da ya kamata mu yi wa yaran nan na farin ciki, mu ƙara faranta musu na wannan ƙoƙari da suka yi, tashin safe, zuwan safe, da daɗi ba daɗi, haka za ka ga yaran nan suna ta himma. In aka ce 8 nan ta goto, haka za ga yaro gudu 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 ya to wai kai ya makara. Yaro yana a daidai sau yana karatu da Ƙur'ani a hannunsa, an goyo shi a mashin da Ƙur'ani a hannunsa, a gida da Ƙur'ani a hannunsa. Ya ila al'alamin, akwai falalar da ta kai wannan? Yaro duk inda yake haka za ka gan shi da Ƙur'anin nan, haddar da zai bayar ta ranar yake ƙoƙarin kar ta subuce masa ya zo ya cimma wannan abu. Ko abin da zai ba da sha'awar yaran cikin kwaɗayi, cikin shauki haka suke karatu. Sai da wannan dole mu ƙara gode wa Allah, kuma ƙara jaddada godiya gare ku da jinjina, dan da jajircewa ku ne da son ku da abin da ƙarfafan yaran ne yasa har suka kai wannan matakin da suke kai yanzu. Ko shakka babu yaran nan sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, mutuƙar ƙoƙari. Za ka iya samun wanda za ka iya riga fashinsa a shekarar gaba ɗaya, tsawon shekara guda da Allah ya ara musu lafiya. Kullum za su zo su tafi, su zo su tafi. Ga su nan wasu sun fita da kayayyakinsu. In ka tuna lokacin da suka zo zuwa sai ga mutum kawai ba shi ba ne ba. To amma duk cikin tsananin neman Alƙur'ani ne, Alƙur'ani ba samun sa da sauƙi. To kuma alhamdulillah sun yi juhudi kuma sun samu, wanda aka ce man jadda wajada, to sun jadda kuma sun samu din. Saboda haka iyaye mun ƙara ƙara jinjina muku da ƙara gode muku akan wannan. La abin da ya rage mu haɗu mu ƙarfafe su, mu ƙarasa wannan abu da ya rage mana, mu taya su murna duk abin da ya kamata mu yi musu na ba da gudunmawa da kalmomi ne, da jiki ne, da aljihu ne, da duk abin da Allah ya hore mana don mu nuna musu sun yi wani abin bajinta. Sun bar mutane da yawa a waje, wani a zaune yake akan benci har a gama shekarar nan, kullum sai da ya fito bakin titi yana kallo. Wata tana gida, ita ba boko ba, ita ba islamiyya ba, tana zaune ga sha shekarar ta kare, ƴan uwarta ta zo ta haddace Alƙur'ani. Saboda haka wasu sun zo sun yi jarrabawa, sama da mutum 4,000 muka yi wa jarrabawa a makarantar nan, amma a ciki mutum 1,000 nan da muke tare da su, su ne wanda Allah ya sa suka haddace Alƙur'anin nan, suka samu nasara kuma suka haddace. Kida wannan baiwa ce kan baiwa, banda mutanen da kai jarrabawa da su ba su samu nasara ba, ga ko mutanen gari duk wanda ka baro, kowa unguwarsu yana shige wani ya taho makaranta kuma ya koma ya tarar da shi. Amma kai Allah ya sa gashi ka zo kuma ka samu nasarar abin da ka samu. Saboda haka dole a ƙara gode wa Allah. A adadin mata da muke da su, su ne adadi mafi yawa a makarantar nan wanda muke sa ran za su yi khatma. Muna da mace kusan 750. Maza su ne mafi karanci, adadin su bai kai mata yawa ba. Muna da maza kusan kamar mutum 338, wanda jimillar wanda aka haddace Alƙur'ani a wannan cibiya wannan shekara shine muke da mutum 1,088 tsakanin maza da mata. Su ne shirye-shiryen da muke da shi akan wannan yara. Kamar yadda aka saba dai, kowane yaro za a yi masa abubuwa kamar haka. Za a ɗinka masa uniform, kamar yadda aka sani uniform na zuwa makaranta. Za a yi masa farin uniform da makaranta ce take yi. Za a yi masa hula, zai saka hula mai rawani, kamar yadda aka ga irin yan Azhar ɗin nan suna sa jan hula da rawani, to haka za su zama, amma su ba ja bace ba, za ta zama wataƙila wata kala ce ba da ya jan ba. Za a yi masa allon sauka da ake kira zayyana, kamar yadda aka sani al'ada ta dukkan wata sauka da aka yi, yaro zai zo da allonsa, wanda allon wannan shine za a karanta a wajen sauka. Banda wannan akwai abin da muke kira photo album, kamar littafi ne wanda ya tattara dukkan hotunan wannan mutum 1,088 a ciki, wanda duk wanda ka gani a ciki ma da cin Alƙur'ani, kowane ɗalibi zai samu wannan. Akwai wani shi'ar da muke samu shaida, duk inda aka ganka zaka an rubuta hafizul Qur'an ko hafizatul Qur'an, an rataya maka wannan. Shi kansa kamar wani irin riga ce za a sa irin ta masu digiri da ake sa musu wata gown.
To mu a wajen wannan ita ce kamar wannan riga da aka sa maka, an rataya maka shi da gashi kai ma haddacin Alƙur'ani ne. To bayan wannan kuma akwai certificate, wanda kusa wanda ya fi komai muhimmanci, ana ganin shine ƙarami amma shine mai muhimmanci, wanda makaranta ta rubuta cewa wannan makaranta ta shaida cewa wannan ɗalibi ya haddace Alƙur'ani a wannan shekara, a shekara ɗaya. Wannan shi makaranta za ta rubuta, sannan ta duba darajar da ya samu kuma na wannan hadda, a rubuta masa a certificate ɗinsa, a ba shi wannan certificate wanda duk duniya da ya nuna an san cewa wannan ɗalibi ya haddace Alƙur'ani. Bayan wannan akwai jaka da shi kansa dukkanin wannan kayayyakin ba zai sa a baka abu a hannu kawai a ce ka tafi da shi ba. Za a baka jaka wanda za ka saka wannan kayayyaki baki ɗaya. Sannan har ila yau dai shi kansa akwai invitation, katin gayyatar, wanda shi kansa yana ɗauke da sunayen wannan dukkan mutanen da suka haddace Alƙur'ani a wannan cibiya. Da shi kansa invitation nan kansa yana da muhimmanci nasa. Za ka je ka ga sunanka a cikin rukunin wanda ake sa ran sun haddace Alƙur'ani a wannan shekara. Da shi kansa tarihi ne, in ka ajiye shi, shi kansa shekara da shekaru za ka iya ɗaukowa ga IV na saukar mu da muka yi, ga sunana a 'yan ajinmu mu kaza da muka haddace Alƙur'ani. Sai da aka wannan abubuwa kusan guda bakwai su za a tattara, za a yi wa ɗalibi, kowane ɗalibi daga cikin wannan ɗaliban da suka haddace Alƙur'ani a wannan shekara. Kowa muna so za a yi masa akan lokaci, kuma za a ba shi kayayyakinsa. Haka zai fito ranar sauka, mu taru kamar yadda muka saba a gidan Maulana Khalifa, mu fito da su baki ɗaya, mu zo mu zauna wajen sauka, a yi jawaban da za a yi, a karanta musu karatu da za a karanta musu, a yi addu'a kuma a shafa, mu gode wa juna, mu juna marhabun lale, sannan kuma mu sallami kowa, sannan kuma mu tara kuma shekara ta gaban Allah yadda. Domin kullum ayyukan da ake duba ita wannan mu'assasa an kafa ta ne domin taimako. Maulana Khalifa ya kafa ta ne don a ƙara ƙarfafa Alƙur'ani a zukatan yara gaba ɗaya na jihar Kano da wanda ma ba sa. Saboda haka aka sauwaƙe ya zama a yi ta majjanan kyauta. Saboda haka mu da sun samu mu ne wannan ɗin ma a ce makaranta ta ɗau nauyi ta yi. To amma ai ya kamata su ma iyaye a ce su motsa, su ma su ji, eh lallai muna murna da wannan Alƙur'ani da ya samu. Saboda haka a shekarar farko, duk wanda ya yi shekarar nan ta farko lokacin Maulana Khalifa yana raye, hatta duk wannan shirye-shiryen da aka yi musu, makaranta ce ta yi gaba ɗaya. Amma alhamdulillah makaranta tana iyayinta, za ta kula da ɗalibai daidai gwargwado, za a ba su karatu, za a ba su abinci, za a ba su duk abin da ya kamata na gudunmuwar ƙarfafa su a karatu. Za a yi musabaƙoƙi, a raba musu kyaututtuka, za a ba su alƙur'anai. Mun san duk kuna ganin alƙur'anai suna ta zuwa da su, ƙungiyoyi ne daban-daban suke zuwa mana da su, a yi tarbawa yara duk dan a ƙarfafe su ne. Ga har scholarship za ga an bada, ba ma karatun da ya shafi alƙur'ani ba, ya shafi abin zamani, harka ta kimiyya ce, duka gashi nan duk mun tuttura su daga nan, duk albarkacin alƙur'ani. Sai da aka duk wanda yake da wani abu da yake ganin zai taimaka wa harkar alƙur'ani, wannan ƙofa buɗe take. A kowane irin abu ne yara za su yi farin ciki da shi, kuma ƙara ƙarfafa wajen ne, ƙara kimanta wajen ne, kuma shine hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Saboda haka wannan shine abin da makaranta take kai, shine tsare-tsaren da muke kai a kai. A muna tunanin wannan abu zai zama karɓaɓɓe, kuma kamar yadda na gaya muku, wannan abu gashi da ya zo a yanayin lokaci, to amma dai abu ne dama wanda an san da shi kuma an san zai zo. Kowa duk ranar da ya fara makaranta a nan ya san irin wannan ranar za ta zo insha Allah. Saboda haka nan takaita abin ne sai da mu gama shirinmu na ciki, saboda samun cushe ko wani cunkoso da muke samun ƙarshen shekara na rashin tabbatar da adadin. Muna da yawa a makaranta, ajujuwa daban-daban ne, dole za ka yi ta karɓar report na can na nan don ka haɗa jumullar adadin da kake so ka tabbatar sun sauka. In kai gaggawar tara iyaye da faɗa azi da komai, wala Allah ya canja ko ya ƙaru ko ya ƙasa da haka. To wannan shi ya jawo mana abin ya zama kamar a ƙurar lokaci, amma dai ba ƙurar lokaci ba ne ba, kwana 40 muna da shi da yawa. Amma ba wai kwana 40 ɗin za a duba ba. Wannan kwana 40 da muke faɗa ita ce ranar sauka, ranar da za a yi saukar kenan. Wanda duk wannan abubuwan da muke zayyana, ba na zaton akwai abin da kawai za ka je ka miƙa kuɗi kasuwa a miƙo maka kaf gaba ɗaya, tun daga kan uniform da allon da photo album da abin ratayawa da invitation da jakar da certificate. Ba abin da kawai za ka je yanzu kawai ka ce ga wannan a bani wannan. Duk abu ne wanda sai ka bi hanyoyi sannan za ka yi shi, ba kuma na rana ɗaya ba, tunda kowanne za ka yi shi na adadin wannan mutum 1,085. Haka wannan aikin aiki ne, dole abu ne wanda yana buƙatar Ba za mu ce gaggawa ba dai, aikin shedan ce, abu ne yana buƙatar muhazaba, a yi shi a kan lokaci don mu samu ma mu cimma wannan lokaci da muke so mu sallami yaran nan, don wani aikin da yake gaban mu za mu shiga. Muna sallama su kuma haka za mu sake ɗorawa, a sake ɗaukar sababbi, bayan sababbin nan kuma haka za a yi ta tafiya, a yi ta tafiya. To in Allah ya ba mu iko, muna buƙatar a ce wannan shirin namu ya kammalu a ƙanƙanin lokaci, iyaye sun ba da haɗin kai ta abin da ya kamata a yi an yi, don mu samu wannan lokacin mu cimma shi. In muka haura wannan lokaci kamar yadda ba fatansa muke ba, to ina ga zai haura mana har ɗaukan ɗalibai na gaba. Wala Allah sai mun cika sabuwar shekara, wanda ba haka muke buƙata ba. Muna son yadda muka fara shi mu kai shi, kamar yadda bana bara haka muke saukan mu daidai wannan lokacin, bana ma kuma muna fatan haka Allah zai sani a saukan mu a wannan lokacin. To da wannan takaitaccen bayani nake ƙara gode muku, wannan iyaye masu albarka, wannan haɗin kai da kuka ba mu na ƙanƙanin lokacin sanarwa, kuma an zo an saurare mu dukkanin bayananmu. Sai da ake za mu ɗan ba da dama inda akwai wani tambaya ko kuma wani ƙarin bayani ko kuma wani abu na fa'idantarwa da za mu ji daga bakin ku, to sai mu saurara mu ji.
Su magana cewa su ba da kuɗi, kuma za su fara ba da kuɗi mun tanadi waɗanda za a ba wa kuɗi akawun.